Buhuhuwan shinkafa da man dafuwa da sabulu da tabarmi da dai sauransu su ne ma'aikatar ministan da ke kula da mata da yara tare da gudunmuwar wasu ƙungiyoyin matan Nijar kamar CONGAFEN da Kasai suka bayar a matsayin taimako ga waɗanda suka rasa gidajensu bayan batsewar kogin Kwara ko Isa wata ɗaya kenan.
Yau muka samu damar zawa saboda a zo ya ba a zo ba. To shine muka ga mu da mun zo da sunan gwamnati, tun da Ministère de la Promotion de la Femme, Protection de l'Enfant, kuma sauran kungiyoyi da ke tare da mu, akwai CONGAFEN, akwai Kasai da suka kama mu goyon baya, suka ka babbar gudunmuwarsu. Akwai kuma ma'aikata na cikin ministère, su kansu sun yi yunkura suka kawo gudunmuwarsu don saboda a zo a kawo muku tallahi gami da wannan lokaci da kuke ciki.
To ko yaya za a rarraba waɗannan kayayyakin ga mabukata?
Za a rarraba waɗannan kayayyakin a cikin haske da adalci. Akwai wani kwamiti na musamman da muka kafa da zai kula da rarraba kayayyakin.
To sai dai waɗanda suka rasa gidajen nasu a shirin Yamai ta biyar ɗin sun koka da makomar karatun 'ya'yansu a guraren da aka tanada musu na wucin gadi.
Yaushe yaro da sahe zai tashi daga nan ya yi kari kamun ya ce ya sami école kirkise, école seno transition, kasa akwai wahala. Wannan gaskiya, wannan matsala ita muke so a ɗaukan mu mataki bisanta. Gaskiya mu uwayen yara, yara suna wahala, mu muna wahala, bai yiwa haka nan. In sallaman mu za a yi, wanda gidan shi yake da ɗan saura ya ya gyara ya zamna, wanda ya faɗi gaba ɗaya ta yayi runwa ya zamna, ɗiyan shi su samu su yi karatu kusa da shi.
Ya dai kasance al'ada duk shekara ana samun ambaliyar ruwa a shirin Yamai ta biyar, inda kogin na Kwara ko Isa ke batsewa, al'amarin da kuma ke yin sanadiyar rasa gidaje da dama da ma rasa rayuka. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.